Farkon ƙarni na 19, Kano ta samu kanta cikin wani babban rikici, jihadin Fulani, ƙarƙashin jagorancin Usman Ɗan Fodiyo. Barka da zuwa Kano, zuciyar arewacin Najeriya. Wani birni mai cike da tarihi, al'adu da kuma jajircewa. A yau za mu yi komai cikin lokaci mu gano labarin Kano da Kanawa tun daga asali har zuwa lokutan yaƙe-yaƙe da suka canza salo. Labarin Kano ya fara ne fiye da shekaru 3000 da suka wuce, lokacin da mutanen Kano suka fara zama kusa da wani tsauni da ake kira Dala. Ana tsammanin mazaunan Kano na farko sun kasance haɗin gwiwar wasu al'ummomi daga yammaci da arewacin Afirka tare da wasu ƙananan ƙabilu. Binciken tarihi ya nuna cewa waɗannan mazauna sun ƙware wajen aikin gona da sarrafa ƙarfe. Wannan yasa suka kafa tushen al'umma mai bunƙasa. Tun a ƙarni na 11, Kano ta zama birni mai zaman kansa. Ci gaban Kano a matsayin ƙasa mai cikakken iko ya ta'allaka ne bisa fatauci da kasuwanci. Kano ta kasance akan muhimman hanyoyin fatauci da ke haɗa Afirka ta Yamma da Afirka ta Arewa.